Yawan kaya, idan aka ce akwai kaya a kasuwa da yawa, to za ka ga lallai ciniki yana raguwa.
Kayan abinci ya sauko, amma kuma matsalan shine gaskiya babu kuma kuɗi a hannunmu mu masaya.
Babban abin damuwa ga 'yan kasuwa kenan, yadda ake ci gaba da samun ƙarancin masu sayen kayan abinci, duk da cewa rahotanni sun tabbatar da saukar farashinsu a kasuwannin Najeriya, ciki kuwa har da Abuja.
To gaskiya lokacin da suna tsada sun fi tafiya, amma yanzu da suka yi arha kuma sun rage tahiya sosai, saboda kin ga kowa yanzu abu ya yi arha zai iya zuwa kasuwan ƙauye ya sau, wani kuma za a iya turo mashi daga ƙauyen su ya yi amfani da su. To ba su tahiya sosai yanzu. Ga da za ki ga ana iya a zo ka sau buhu 200, 300, sai ki ga sun ƙare cikin sati, amma yanzu za ka iya sau buhu 50, buhu 10, sai a ga ko irin haka ma buhu 20 yana maka sati bai ƙare ba, saboda deficiency na rashin tahiyar kayayyakin masarufin.
To amma ina gizo ke saƙar? Wasu masu sayan kayan dai sun alakanta wannan damuwa da kuma rashin isassun kuɗaɗe a hannunsu, baya ga wasu matsaloli da suke fuskanta.
To alhamdulillahi, kayan abinci ya sauko, amma kuma matsalan shine gaskiya babu kuma kuɗi a hannunmu mu masaya. Tunda a yanzu kamar yadda za mu zo mu sayi buhu ɗaya, buhu biyu, to yanzu kuɗin ba zai kai haka ba. Bai wuce ka auni mudu ko 15 ko 20 ba, in ka yi ƙoƙari ka auni rabin buhu.
To wannan dalili shi yake sanya in kuɗi babu shi a hannun manomi daga ƙauye, to alƙarya ma dole ta yi tagumi. Mutanen alƙarya dole su ji ɗumi da kayansu.
Karyewar kayan farashin abincin dai na jawo yawaitar su a kasuwanni, wanda hakan ke jefa 'yan kasuwa cikin halin barin kasuwa ta yi halinta, a cewar masana tattalin arziki.
Amma in mutane ba su iya saye, wannan wani zance ne daban. Ya nuna da abubuwan suka ɓaci da yawa, ko da an yi maganin ɗaya biyu, akwai wani babba a can gefe. To abin da za a yi, saukan kayayyakin nan dama an faɗi an ce ba wai ya faru ba ne lafiya lafiya saboda gwamnati ta shigo da kayan abincin. Yana da kyau domin wanda suka ɓoye kayan abinci sun faɗi, ba za a ƙara ba. So hauhawar kayan abincin zai daɗe ba a ƙara yin irin wanda aka yi baya ba. Tunda mutum zai ɓoyewa sai gwamnati ta shigo da shi. Yana jira ya abin ya zo babu ya ƙara kuɗi, sai da ga damar sayarwa, gwamnati ta shigo da shi sai ya zo ya faɗi. Kin ga abu uku duk mun yi magana an ci gaba. To amma in mutane ba su da kuɗin saye, wannan wani zance ne daban.
Kamar da yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, alƙalumar hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS sun nuna cewa an samu ragi a farashin kayayyaki a Najeriya da aƙalla kashi 2.1 a watan Oktobar da muke ciki ta 2025. Sai dai fa ana cewa saukar farashin kayan ba zai wadatar ba wajen tabbatar da samun kasuwa mai ɗorewa.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.